أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Sunana Ja'far Sabiu Sa'id, kuma an haife ni a garin Kura, a wata unguwa da ake ce mata unguwar Alƙalawa. Gidanmu makaranta ce ta Alƙur'ani sama da shekara 80. Dan fara karatu dai a nan, daga nan kuma sai yayyenmu sai suka ɗauke mu suka tafi da mu Maiduguri tun muna yara ƙanana. Muka je Maiduguri, a cikin Maiduguri wata unguwa da ake ce mata London, a makarantar Gwani Isa. A muka zauna muka yi karatu. So na fara karatu a nan, na yi izu 25, sai aka dawo da ni gida ban da lafiya. To kusan a gida na ƙarasa haddar Ƙur'ani na. Kuma lokacin da na haddace Ƙur'ani dai shekara ta 10 a duniya na haddace Alƙur'ani. To muka ci gaba da Alƙur'ani a nan gida har na yi saukata ta ɗaya, na juyo da satu, na yi saukar satu ta ɗaya, na ƙara wata, na yi saukar satu na uku. Sannan kuma daga nan sai ni ma na fara fita da kaina. Aka haɗa min ɗalibai, lokacin suna da yawa sosai gaskiya, don sun kai wajen 20. Muka fara fita Azare. A can Azare muka zauna a makarantar Gwani Gambo a nan Azare, amma ba a cikin tsangayar muka zauna ba, mun zauna a wata unguwa da ake ce mata Kasuwar Kaji. To amma dai can ne tsangayar mu, can muke zuwa darasu. Bayan nan na bar Azare, sai na ƙara komawa can makarantar mu ta Maiduguri. To kuma daga baya da na dawo sai na zo garin Potiskum. Ƙwarai kuma mun zauna a wata unguwa a Rikime. Malamin mu Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwarsa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Muna zuwa nan tsangayar Buzu, a nan muke karatu. To daga nan Potiskum sai kuma na dawo wani ƙauye nan cikin Garko, akwai tsangayar Gwani Yahuza. To nan ma mun zauna mun yi karatu na Alƙur'ani. Daga nan kuma muka taso muka dawo nan Hotoro, akwai tsangayar yani Gwani Hussein, Allah ya masa rahama. Kan wata rayuwa ba ta rabuwa da ƙalubale, amma dai gaskiya wahala a Ƙur'ani ni ban sha ta ba, saboda kaga lokacin da aka yi duka ana ƙuruciya. Na kammala haddata ne ma na ɗan shekara 10. So kawai ƙalubale da aka sha dai kawai na duniya ne, rashin abinci, neman abin da zaka ɗan sa a baki da sauransu. Amma a ce wai wahala abin da ya shafi hadda ko tilawa da sauransu, ni ban sha wahala wannan gaskiya sosai ba. Mun sana'a yankan farce, mun yi sana'a ta darni, rubutu da ake duka don ka samu ka dogara da kanka. Ƙwarai da gaske. To wannan ce kawai ina tunanin zan iya cewa ita ce wahalar da aka ɗan sha ta gaskiya. Mun taso a gidan namu, malaman namu diyayyenmu ne, su Gwani Suraka, su Gwani Fadlu, su Gwani Muhammad da sauransu. Dama mun taso mun tarar da su, su 'yan musabaka ne. To saboda haka mun fara musabaka tun da ƙuruciyar. Ƙwarai kuwa, na yi takara a izu 20, na zo har mataki na state wajen so uku. Then daga baya na bar musabakar ma har sai da na tafi na gama yawace yawacen makaranta, na zo na rubuta Ƙur'ani. Sannan sai na ƙara dawowa fagen musabaka ne 40 shekara ɗaya. Sai na bar 40 ɗin na koma 60, ita ma na yi ta shekara ɗaya na bari, sai na dawo tafsir. Ta tafsiri ne a shekarar da na zo 2006 sai ne na biyu a state. To da na sake dawowa 2007 sai ne na ɗaya. 2007 ni ne gwarzon shekara a nan jihar Kano wanda zai wakilci jihar Kano a musabakar da aka yi a Kaduna a 2007. To amma lokacin an kammala test sai ba a tafi international ba, sai na tafi musabakar Dubai. Ƙwarai a wannan shekara bayan na dawo daga musabakar Dubai ma na ƙara tafiya musabakar Sudan, jami'atul wata ja'izatul Khartoum ad-duwaliyya lil Qur'an al-Karim, wanda a wannan shekara aka fara yin ta. Musabaka ce ake da Qur'ani da kuma tafsirin Alqur'ani din. To wannan dalilin tafiye-tafiyen nan nawa na wasu musabakoki na waje su suka jawo ban samu dama na tafi musabaka ta yani ta ƙasa ba. Ƙwarai da gaske a wannan shekarar su nan santa ta Kano sai suka tura na biyu na Malam Muktar Barnoma, a lokacin shi mun na biyu, saboda shi ya wakilci jihar Kano a wannan musabaka. Wato kamar yadda ka faɗa, tabbas na yi alƙalanci a gurare daban-daban, amma ni ba alƙalin musabaka ba ne officially. Amma dai na yi alƙalanci, wasu ƙungiyoyin sun gayyace ni na yi musu alƙalanci, wasu makarantu sun gayyace ni na yi musu alƙalanci.
To a gaskiyar magana, babban ƙalubale na 'yan musabaka shine tilawa. 'Yan musabakan yanzu akwai waɗanda alhamdulillah suna mai da hankali ƙwarai da gaske, za ka samu suna da tilawar da kakkiya, amma akwai waɗanda ba sa yin tilawar sai musabakar ta zo. To wannan shine abin da ya kamata 'yan musabaka su tsaya su lura. Ita harkar Qur'ani ana yin ta ne min al-mahdi ila al-lahadi, ba wai sai dan musabaka ba. Ko da yaushe ya zama kana da alwirdul yaumi na tilawa ƙwarai da gaske. Wannan kenan. Sai kuma abin da ya shafi yani tatbiq. Wasu 'yan musabakan zaka ga yani tatbiqi yana ba su wahala, musamman idan ya kasance a yanayin halittar mutum akwai harafan da baya iya fitarwa. To zaka samu zai ta fafata musabakar, yana da tilawar, yana da murya, yana da kaza, amma sakamakon wannan naƙasu da yake da shi na halitta, kamar ba iya faɗar sinun, wani zaka iya samu ba iya faɗar wani harafin. To sai ka ga yana ta ƙoƙarin dai musabakar, amma bai samu ya samu lamba ta ɗaya wanda zai tsallaka har musabakar duniya ba. Sai an sarorin da yawa, dan mu duk abin da ka gani a tare da mu Qur'ani ne, komai ƙwarai kuwa, duk abin, duk wani movement din mu Qur'ani ne. Saboda haka alhamdulillah an samu nasarori a Qur'ani ƙwarai da gaske. Nasara ta farko shine Allah subhanahu wataala ya zaɓe mu, mun zama daga cikin mahaddata Alqur'ani. Sannan bayan an gama gwagwarwayar Alqur'ani, an kai har level din da ake buƙata a kai na rubuta Alqur'ani. Na rubuta Qur'ani a 2000, ƙwarai kuwa, shekara 21 kenan, ko mu ce shekara da biyu. To kaga wannan babban nasara ce, saboda ba kowa ne yake samun ya kai har wannan matakin ba. Sannan nasarori na biyu, alhamdulillah na samu ijaza ta haddan Alqur'ani da riwayar Hafs a wajen malami na Abu Rashid Ar-Ruhaimi a can masallacin Madina, sanadi har izuwa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan ina alfahari da wannan ƙwarai da gaske. Sannan bayan nan kuma ɓangaren abin da ya shafi sauran karatuttuka, a yanzu haka ina matakin PhD ne. Na yi first degree na a BUK a Islamic Studies, na yi second degree na, shine masters kenan, na kammala. Yanzu haka ina PhD. Kuma duka dai alfarma Alqur'ani ce da daraja Alqur'ani, wanda ka riƙe shi sai ga komai ne maka da sauƙi. Sannan bayan barowa ta can Kura a 2010, na dawo nan cikin garin Kano. Ka duba da irin yadda gida yake da wahala ka mallake shi a cikin wannan gari na Kano. To amma alfarma Alqur'ani, Allah ya mallaka min gida, kuma ina da aure, kuma ina da motar hawa, duka dai wani sutura da dan adam yake da ita. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah. Allah subhanahu wataala ya mana kuma albarkar Qur'ani ƙwarai da gaske. Saboda haka nasarorin da yawa, ƙwarai da gaske, nasarorin da yawa, wannan kaɗan daga ciki kenan. A cikin 'ya'yana yanzu ina da hafiza guda ɗaya, alhamdulillah. Kaga wannan ba karamar nasara bace. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Wato ita wannan makaranta duk suna daga cikin abubuwan da aka yi achieving a rayuwa, suna daga cikin nasarorin da aka samu, saboda dukkanin wani ahlul Qur'an babban burinsa a ce yana karantar da Alqur'ani don ya shiga ƙarƙashin khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Saboda haka wannan makaranta mun assasa ta tun 2010, kaga at least yanzu ta kai wajen shekara 12. Kuma makaranta ce wacce muna da bangarori kamar guda uku. Muna da ɓangare na boarding, wanda muna da ɗalibai wanda suke har daga Ghana, wasu daga Niger, wasu daga Lagos, Ibadan da sauransu dai. Kusan zan iya cewa babu state ɗin da a Najeriya wacce ba mu da ɗalibi a cikinta. To kaga wannan babban nasara ce a ce kai ka zama sanadiyar wani ya haddace Alkur'ani. Sannan makarantar muna da ɓangaren Islamiyya na yamma, wannan yaran da suke zuwa makarantar boko, in sun je sun dawo za su zo su yi karatun Alkur'ani. Sannan kuma muna da ɓangaren Asabar da Lahadi, wannan yara suna zuwa ne iya Asabar da Lahadi. Sannan kuma muna da tsari na matan aure wanda ake yi duk ranar Lahadi. Gurin da santa ce ta Alkur'ani ƙwarai da gaske. Kuma tsarin yadda muke yi, karatu ne ake yi kamar tsangaya, ila iyaka kawai abubuwan da aka dan yi modernizing ɗinsu saboda duba da zamani, an cire bara, sannan kuma ana amfani da uniform da sauransu irin wannan. Kuma a kawo yanzu muna da ɗalibai waɗanda da kafa wannan makarantar 2010 zuwa yanzu, muna da ɗalibai wanda suka haddace Alkur'ani sun fi 200. A ƙira'ar da nake da ijaza a kanta ƙira'a ɗaya ce, yani riwaya ɗaya ce, ita ce Hafs. Amma riwayoyin da nake karatu da su a yanzu haliyar riwaya huɗu ne. Ina karatu da Warshu, ina karatu da Hafsu, ina karatu da Shu'ba, ina karatu da Qalun. Sauran riwayat ɗin kuma mun karanta su, an karanta usul ɗinsu da farsh, amma su ban narke a cikin yin tilawa da su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.